Assalamu alaikum mai sauraro, labari da ɗumi-ɗuminsa. A yau dai kotun Musulunci ta ba da damar rataye jarumar masana'antar fina-finan Kannywood wadda ake wa laƙabi da Sayyada Sadiya Haruna. Wannan wanda za ka ga wasu bidiyoyinta na banza suna yawo a Facebook da Instagram da Twitter. To mai sauraro, domin kallon cikakken bidiyon nan sai ka biyo mu, ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To mai sauraro, yanzu za mu tsunduma cikin shirin kai tsaye. Mai sauraro, kamar yadda ka sani dai, jarumar masana'antar fina-finan Kannywood ɗin wadda ake wa laƙabi da Sayyada Sadiya Haruna tana ɗora bidiyoyi na batsa a Facebook da Instagram har ma da Twitter. Ga shi nan har a mujallu ma ana nunawa, wato jarida. A irin haka bidiyoyi suna yawo, sai jigajigan gwamnati suka ga wannan bidiyo. Da jigajigan gwamnati suka ga wannan bidiyo, sai suka miƙa ta kotu. A yau dai kotu ta yanke mata hukunci. Hukunci ba wani hukunci ba ne, hukuncin rataya wanda aka yanke mata. Kotu ta ce a matsayinta na 'ya musulma ta zo tana yaɗa bidiyoyi na banza a kafofin sada yaɗa labarai. Wannan bai dace ba da a kore ta daga garin nan. In an kore ta ma, duk inda ta koma ba za ta daina ba, za ta ci gaba da yi ne. Mai sauraro, na san iya wannan hoton da aka nuna ma akan wannan bidiyon ya isa, ba ma sai ka je ka binciki bidiyon ka gan shi ba. Kai kanka iya wannan abin ya isa ka yanke wannan baiwar Allah hukunci. To mai sauraro, mun gode, barkanka da zuwa Mai Abaya 24 TV. Mun gode da wannan ziyarar da kai mana, mai sauraro. To Allah ya kyauta. Mai sauraro, kamar yadda ka sani dai, kotu ta yi wani furuci a kan al'ummar jihar Kano. Ta ce in dai mutane ba za su daina wannan ta'asar ba, ita ma kotu ba za ta gaji da rataye su ba. Shege ka fasa. A ci gaba da kawo irin waɗannan ana yanke musu wannan mummunan hukunci. In ba haka ba, ba za a taɓa daina wannan abin da ake yi ba.